Yau ina tafe da topic guda mai taken kalma ɗaya. To ya kalma ɗaya take? Me yasa na yi ma wannan lecture taken kalma ɗaya? Me yasa nake so ka fahimci meye duniya ta dosa? Me yasa nake so ka gane menene yake nufin ko niyyan faruwa? Me yasa nake so ka sa kishin kanka a zuciyarka? Me yasa nake so ka samu ƙafafuwan tafiya? Gurgu ma yana da wajen zuwa. Makaho wani ba ma ya buƙatan ɗan jagora. Kuma duk yanayin rashin natsuwarka kana gane musulmin kurma saboda wata rana za ka gan shi a masallaci. Amma kuma Allah kaɗai ya san karatunsa. Ba ka canza abubuwan da suke niyyan faruwa, ba za ka iya canza su ba. Waye zai canza? Allah. To dukkanin abin da ya kasance ƙaddararka ce. Dama dan cewa za ka kusanci Allah ka so shi matuƙar so, wallahi addu'a tana canza ƙaddara. Menene a cikin duniyan nan? Babu komai. Dukkanin abin da ka sa a cikin rayuwarka kake tunanin kai ka kai za ka iya, ka maƙale ma duniya, to ka san me za ka zama? Baiwarta wallahi. Duk inda ka bi, yawo kake yi kawai saboda neman duniya. To da za ka koma ka so Allah, ka yarda da shi, ka miƙa dukkanin buƙatan shi a wajen buƙatarka a wajen shi, wallahi ita duniyar ce za ta zama baiwarka. Amma mafi yawancin mutane sai suka bar Allah, sai suke zuwa suke kai ƙaran Allah wajen wani, sai Allah ya bakka da wancan. Saboda Allah ne zai baka yau, ya baka gobe, ya baka jibi, gata ya ƙara maka, har ka koma gare shi yana ga wani bawa masoyina ya zo gare ni da buƙatar shi. Kuma Allah yana jin kunyar dukkanin mutumin da ya yi haƙuri domin sa. To amma ko da mahaifinka ne ka zo zai ɗibi ƙasa yau ya miƙa maka, gobe ya ƙara ɗiba ya miƙa maka, gata ya maka haka, in ka zo citta zai ce maka ɗiba da kanka. ‘Yan uwa, me ya kamata mu yi? Sai mu yi amfani da wata kalma ɗaya tak. Ba ta da tsawon faɗa, amma kuma dukkanin wanda zai yi ta yana kasancewa mai farar zuciya. Dukkanin wani wanda zai yi ta yana janyo ma kanshi kwarjini a cikin mutane. Dukkanin wani wanda zai yi amfani da ita zai kasance wanda baya rasawa, kullum yana cikin samu ne. Sannan goben shi tana da kyau, ko da ka je ƙofofin makullan suna hannunka. Allah baya taɓa barin wani dan wani, saboda shi Allah wanda ya san adadin ruwan da yake saukewa lokacin da yake ruwan sama, wanda ya san adadin ruwan da yake teku, wanda ya aiko Annabi Muhammadu da gaskiya, wanda yake son Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu yake son shi. Kai, Allah ne ya tabbatar ma da wannan annabin ma, ya Rasulallahi, za mu yi ta waƙa ne. Wala sawfa yutika rabbika fatarda.